Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatuhu. Yan uwa, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan darasi. A darasinmu na yau za mu yi darasi ne na arbitrage, saɓanin darussan arbitrage da muka saba kawo muku, saboda wannan darasin ba shi da buƙatar Master ko Visa ko virtual card. Bankin ma gaba ɗaya ba mu da buƙatar ta a cikin wannan darasi. Iya kawai abin da muke da buƙata su ne exchange, yadda za mu rinka amfani daga wannan exchange ɗin zuwa wannan exchange. A zahiri ana samun alkhairi sosai da wannan arbitrage ɗin, wanda ko ba komai a ce ka cinye katin ka wata bai dawo ko kuma ka ɗaura katin ka a wani site ya ke. To insha Allah idan ka kalli wannan darasin daga farkon shi har ƙarshen shi, zai nuna maka yadda za ka yi wannan arbitrage ɗin successful ba tare da ATM card ba. A wannan arbitrage ɗin kawai abin da yake da buƙata shine ya kasance kana da jari wadda zaka je ka siyo coins daga wata exchange ka kawo ta wata exchange kawai. To shikenan, ka riga ka wuce wajen. Ba tare da na cika ku da surutu ba, kai tsaye bari mu je mu shiga mu fara darasin. Sannan uwa, muna sake tunatar da ku da idan ba ku danna mana subscribe ba, ku danna mana subscribe, domin hakan ne zai ba ku dama da zarar mun ɗaura darasin mu na gaba ya tunatar da ku. Mun gode. Abin da za mu yi a nan shine za mu je mu shiga cikin Play Store namu ne. Kamar yadda kuke gani normal, gashi nan mun zo mun shiga cikin Play Store. Za ka zo ka rubuta CoinsGap ne. Gashi nan daidai saman nan ya rubuta CoinsGap kamar haka. To applications din zai bayyana maka kamar haka. Amfanin wannan application shine yana ba da update ne akan exchanges da dama. Misali a ce coins yanzu haka yana cikin KuCoin, darajan shi ya karye, zai nuna maka to ka zo ka siya wannan coins din a cikin KuCoin. Sannan shi wannan coins din darajan shi ya daga a cikin Binance, to zai nuna maka ka je ka sayar a cikin Binance. Kaga zai nuna maka ka sayar a cikin KuCoin, ka je ka sayar a cikin Binance. Ko zai nuna maka idan a cikin Binance ne ya karye, zai ce ka je ka siyo a cikin Binance, darajan shi ya daga a cikin KuCoin, zai ce ka zo ka sayar a cikin KuCoin. Wani applications ana samun alkhairi sosai da sosai da shi, wadda ba mu da wani bukatan bata lokaci. Ban so bidiyon ya tsayi, kawai kai tsaye bari mu je mu shiga cikin shi wannan applications din na CoinsGap. Kamar yadda kuke gani yanzu haka normal, gashi nan na zo na shiga a cikin applications din. Wannan shine fuskan applications din kamar yadda kuke gani. Nan ya nuna inda ya nuna mana difference ɗin nan, a nan ne inda yake nuna jerikan coins din kenan. Duk wani coins din a nan ne za ku ga sunan shi. Idan ya nuna muku sunan shi a nan wajen, nan kuma buying from ɗin nan zai nuna maka to ga exchange din da zaka zo ka saya. Sannan nan selling at ɗin nan zai nuna maka ga wajen da zaka je ka sayar. Kaga yanzu haka ga nan WXT ɗin nan shine sunan coins din. Sannan kuma kun ga saman nan ga nan OKX shine sunan exchange din da zaka je ka sayo nan wajen. Sannan ga KuCoin ɗin nan zai nuna maka ga a cikin KuCoins, abun nufi zaka je ka sayar, zaka siyo daga nan cikin OKX, zaka zo ka sayar a cikin KuCoin. Ga sunan coins, ga sunan coins, ga inda zaka siyo, ga inda zaka sayar. To kun ga abin da yake aiki kenan. Sannan kuma zai nuna maka duka ganin farashin su. Yanzu haka wannan WXT ɗin nan, kun ga farashin shi a cikin OKX yana 0.0060. Kun ga farashin shi a cikin KuCoin kuma yana 0.006762. Kun ga wannan yana 60, wannan yana 67. To kun ga daga nan ma ya nuna muku differences nasu. To yanzu haka mu zo mu ɗau wannan coins na AR ɗin nan. Kun ga yayi plus 1 ne. Da ya plus 1 sai ya nuna mana cewa to coins ɗin a cikin Binance gashi nan normal ya sauka. A farashin shi a cikin Binance yana 66.38 ne. Sannan ga farashin shi a cikin KuCoin kuma yana 67.21. To kun ga kawai kai tsaye kana kallon wannan, ka san yana maka bayani cewa ka zo ka siyo a nan cikin Binance ne, sai ka zo ka sayar a cikin KuCoin. Yanzu haka mu ɗauka cewa kai tsaye kawai ka zo ka saya a cikin Binance. Yanzu haka ka zo ka saya a cikin Binance, ka kawo shi cikin KuCoin, ka siyar, ka samu riba. To kawai kar ka ɗau USDT ka ka mai da shi cikin Binance. A'a, abin da za ka yi shine yadda yanzu daga Binance ka kawo cikin KuCoin ka samu riba, to still sai ka samu wani coins ɗin da daga cikin KuCoin za ka saye shi, wadda a cikin Binance za ka samu riba. Sai ka zo ka kaɗan duba a hankali wadda daga cikin KuCoin. Yawa, yanzu haka mu ɗauka cewa ga nan wannan coins ɗin gashi nan.
LTO ɗin nan. Wannan LTO ɗin kun ga ya nuna mana farashin shi yana 0.4272. To kun ga gashi nan a cikin Binance kuma yana 0.4297. To kun ga idan ka siye shi daga nan cikin KuCoin, idan ka kawo shi cikin Binance, za ka samu riba. To haka ake yin wannan trading ɗin. Abin da nake so kuma ku fahimta a nan wajen shine, kun ga daidai nan ɗin nan, kun ga gashi nan wannan yana plus 4, wannan yana plus 1. To amma me yasa wannan yana plus 4 amma bai nuna green ba? Bai nuna green ba, ya nuna yellow. Wannan kuma yana plus 1, ya nuna mana green. To wannan shine yanzu haka wannan coins ɗin normal shi pumping yake, abin nufi har ya wuce farashin shi na baya. Shi kuma wannan wanda ya nuna yellow nan, to yana yin recovery ne, bai koma normal kan wannan farashin shi ba. To san samu dai idan kana so zaka yi wannan trading ɗin, ka samu wanda yana kan blue ne. Idan ka samu wanda yana kan blue, to kawai kai tsaye ka je ka saya. Idan ma dai ko baya kan blue ɗin, ka dubi yanayin yadda coins ɗin, kai tsaye kawai zaka je ka samu riba mai ɗan yawa. Idan zaka yi haƙuri da riba kaɗan kuma shikenan. Idan baka wani buƙatan ɓata lokaci wajen sai ka yi ta bin price nasu kamar yadda muka bi na sauran nan, kawai kun ga wannan, kamar yadda wannan gashi nan ya nuna mana 4%, wannan gashi nan 1%, wannan 0%. Kawai kana za idan ka shiga cikin applications ɗin haka, wadda kaga yayi irin plus 5%, wani kuma kaga yayi 13%, wani kaga yayi 15, wani 20 ma. Kai, akwai yanayin yadda exchange za ta ɗaga coins fiye da yadda baka tunani. To kawai kana shigowa cikin shi kaga wannan coins ɗin yayi irin wannan pumping ɗin, to kar kai wata wata, kawai a take ka zo ka ɗebi kaya a cikin wannan exchange ɗin, sai ka kai shi exchange na gaba da ya nuna maka nan, za ka samu alkhairi sosai ta wannan hanya. To yanzu wannan abin da ya shafi ɓangaren wannan fuska mun gama da shi. Sai mu zo mu nan filter nan sama, daidai inda arrow nan yake ɗan yawo, za mu zo mu taɓa wannan filter, domin wannan wajen ne zai ba mu dama mu zo mu ɗan yi seta settings abubuwan mu, saboda wannan interface ɗin gaba ɗaya, wannan fuskan da muka baro, za ku ga applications ɗin da muka seta ba su wuce guda uku ba kawai, daga Binance sai KuCoin sai OKX. To a nan wajen ne ake setawa ne, da wannan applications ukun nake amfani gaskiya. Nan wajen idan kuka kula, duk coins ɗin da ka zo kaga kai tsaye ya nuna maka sign na kwaɗan nan haka an rufe shi, kar ma ka ɓata ma kanka lokaci, kawai ka bar wannan coins ɗin. Nan kuma wanda ya zo nuna maka warning sign ɗin nan, shi ma still kar ka sai wannan coins ɗin, saboda baya ba da update daidai, sannan kuma ko ka saye shi ma ba lalle ya iya fita daga cikin wannan exchange ɗin ba. To wadda dai kaga an rufe shi da kwaɗo haka ko warning sign haka, to shi ma kar ka damu da shi. Nan wajen idan muka kula ganin daidai wajen low price ɗin nan, kun ga gashi nan ana adjustment nashi, zaka iya ka ƙara, zaka iya ka rage. Yanzu haka idan ka bar shi a wannan 10.0 ɗin nan, wato kamar ka ba shi dama ne mafi duk ƙanƙantan motsawa da idan coins ya yi a cikin exchange, kawai wannan ɗin ta baka update nashi. To amma kuma idan ka ɗan jawo shi haka ya kai rabi ko ya fi rabi ko ka ɗan ƙure shi ma, to ka fi so har sai coins ya ɗan motsa sosai kafin ita wannan coins gap ɗin ta baka update nashi. To wannan amfanin shi kenan, zaka iya barin shi a 50 ko a 60 da sauransu. Shi kuma nan wajen auto refresh ɗin nan, shi wannan auto refresh ana barin shi ne, wato ana seta shi ne. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan second 10, kun ga second 30, second 50, kun ga ganan second 60, wato minti 1 kenan. Amfanin shi shine tana auto refresh, wadda idan ka bar shi a second 60 ɗin nan, duk bayan minti 1 za ta rinka yin refreshing da kanta ne, duk bayan minti 1 za ta rinka refreshing da kanta ne. To amma idan ka kashe shi ma ba za ta rinka wannan auto refresh ɗin ba, har sai ka rinka yin refreshing ɗin da kanka. To shi wannan dai normal za ku bar shi a open haka, sannan kuma ku bar shi a 60 nan minti 1, saboda idan ya kasa da haka ma zai ke damun ka da yawan updating. Sai nan market management kuma, wannan market management duka coins ɗin da zaka iya ka saya da su ne. Yanzu misali a ce ina son Tron ne, to za ku ga idan ina so ina siya da Bitcoin ne, kawai zan buɗe Bitcoin, zai ke ban update na rinka siya da Bitcoin. Idan da Ethereum ne ma, to shikenan, kawai zai rinka nuna min ina siya da Ethereum. To kun ga nawa yanzu haka duka na kashe su. Ni trading da nake yi da USDT nake yi, bani wani saya da wani Bitcoin ko wani Ethereum. Shi yasa kuka ga duk na kashe, kawai na bar USDT.
Sai nan exchange management. Wannan exchange management duka exchanges ne wadda yake bada update akan su. Kun ga sunan suna da yawa, ga nan su Bgogo, ga Binance, ga Bitbank da sauransu. To sai ka zo ka zaɓi exchange ɗin da kake da buƙatan ka rinƙa yin trading da su. Kun gani yanzu haka wanda na buɗe su gaba ɗaya ma ba su wuce guda huɗu ba. Kun ga nan su KuCoin, su Kraken, ga nan su OKX, iya su ne kawai wadda na riga na buɗe. To kai idan kana so ka buɗe wani wadda ka gaya maka, kawai zaka zo ka buɗe shi ne haka. To shikenan, kana buɗe shi zaka ga, kana buɗe shi kawai normal, zaka ga shi ma zai ke baka update a wannan wajen. To yan uwa, ta wannan hanya ne ake yin arbitrage ba tare da kayi wani shan wahala da sauransu, kaje kayi ta binciko coins ba. To yan uwa, anan muka kawo muku ƙarshen wannan darasi. Da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Sannan muna sake tunatar da ku da idan ba ku danna mana subscribe ba, ku danna mana subscribe. Wanda yana da tambaya ko ƙarin bayani sai ya mana comment. Mun gode, ku kasance da Amart Online TV.